Banu Abbasiyya din. An gane da za a karanta tarihin Banu Abbasiyya a matsayinka na zaka yi tsokaci, za ka karanta larabci kuma dole ka karanta su. In kana son ka iya larabcin ma ka goge. Da Allah ana ganewa? Ba nan wajen za a karanta, a nan za ka ji. Da kuma sai a ce ka je ka yi dirasa a kansa sosai. A nan za ka faɗaɗa su diwaninsa da mene a nan za, amma ba ka ba ka taɓa ji. Amma wannan waƙoƙin fa ayyu ahadin, wani mutum ne lam yasma qawlahu, bai taɓa jin wannan faɗin nasa ba, fi ma wujida makatuban, an ce an samu waɗannan waƙoƙi ne a rubuce tahta wisadatihi, a ƙarƙashin matashinsa, ba'da mautihi, bayan ya mutu. Su suka yadu. Shikenan, waɗancan kuma duk sai Allah ba mamaki muna sa rai Allah ya yafe mar. Sai duk aka manta da su. Inda yake cewa: ya rabbi in azumat zunubi ya kasaratan falaqad alimtu bi anna afwaka azamu, in kana la yarjuka illa muhsinun fabiman yaluzu wa yastajiru al-mujrimu, ad'uka rabbi kama amarta tadarruan fa idza radadta yadi faman za yarhamu, ma li ilayka wasilatun illa ar-raja wa jamilu afuka summa inni muslimu. Malam, Allah ya karɓa ma wannan shi kenan. Allah ya karɓa ma wannan shi kenan. Kuma in dai ba kana gargara ba ka faɗi wannan bai daga muna sa ran Allah ya karɓa. Sai yasa yake sa ran Allah ya gafarta masa. Ya gama iskancinsa, ya gama sharholiyarsa. Wai ku rinka fahimta dan ku gane karatun ne. Malam, kaga ya tuba, Allah ya karɓa. Muna sa rai. Za ka yi bakin ciki ne? Ina ruwanka? Sai Allah ya tabbatar da naka ma. Ba yawa wanda duk ya tuba ba a yi bakin ciki. Ce Allah me yasa kai haka? Ce to na yi, ka isa kai mun bari ba a tsoma baki a kaina. Ai mun yi wannan karatun ko? An gane shugabancin Allah da qada'in Allah. La mu'aqqiba li hukmihi, ba mun yi ba rawatul uqala'i. Rawatul uqala'i muqaddam, la mu'aqqiba li hukmihi. Ka gane, wala radda ko? Lime? Li fadlihi ne ko li qada'ihi ne? To Allah yayi hukunci, ba a tsoma baki akai wallahi. Baka isa ba ya tangwabar da kai gashi sai Allah. Ya rabbi, ya ubangiji, in azumat zunubiya, idan zunubaina sun girma, girman da kasaratan saboda yawa, ya ubangiji, in sun yi girma suna da yawa, to faqad alimtu bi anna afwaka azam, haƙiƙa ni na san afuwarka tana da girma. Wani hadisi annabi ya ce duk mutumin da ya zunubi ya tabbatar da rahama Allah ta fi zunubinsa girma, Allah zai ma afuwa. Hadisin sahihi ne mana. Allah zai ce na gafarta ma wala ubali. In dai baka ce girman zunubin ya faɗa girman rahamar Allah ba da afuwar Allah, Allah zai ce na gafarta ma wala ubali mana. Shine wannan, ka gani. Tila na zuwa makaranta ko yana ɗan leƙawa ya ji karatu. Ka gane? Kuma shari'a ta Allah ta zo masa ita. Allah, duk girman zunubi na, afuwarka ta fi zunubi na girma. Allah, in kana la yarjuka, idan kai ba wanda zai kaunace ka illa muhsinin, sai mai kyakkyawan aiki. To fa biman yaluzu wa yastajiru al-mujrimu, yanzu mai laifi da wa zai makale? Da wa mai laifi zai kama kafa? Eh, na zan je kama kafa mai laifi na in kai afuwarka Allah sai wanda ya kyautata ma kake yi, kake wa afuwa. To mai laifi ina zai kama kafa kenan? Da wa zai kama kafa? Ina za yi? Malam, duk girman zunubin ka baka kai Yahudawa ba. Iskancin da Yahudawa suka yi duk duniya ba wanda ya irin mana. Da rashin kunya da rashin mutunci da suka yi wa Allah. Amma Ubangiji lallasa sai ya rinka yi da su tuba ya yafe musu. Wai har da lallashi. Man da Allah wa yake haka? Al afala yatubuna wa yastaghfirunahu? Ko ka san ma'anar wannan ayar kuwa? In baka san ma'anar ta wurin gaya ma. Afala yatubuna wa yastaghfirunahu? Ka karanta ta da kyau in ka san larabci, lallashi yake. Allah ne yake lallasar Yahudu da Nasara. Yahudu, ku zo ku tuba, ku tuba sai in yafe muku. La ilaha illallah. Duk zanuban ka kai su, ka dawo kai ma ka tuba zai yafe ma mana. Ka ji. Ad'uka, ina a roƙonka rabbi, ya ubangiji na. Rabbi, la ilaha illallah. Kai ka san ma'anar rabbu kuwa mala? In ka kira Allah da rabbu, ina daga cikin ismul lahi azami. Sa su malaman suka ce da wahala ka ce ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi. Bari ma wata magana wata ila zaka fi ganewa. Ba yawa Allah haka, amma bari ma wata ila zaka fi ganewa. Wato tsaba Allah kake. Wata ila zaka fi ganewa. In na ce tsaba Allah kake, in ka ce ya rabbi. Ai kun gane karatun yanzu. Yanzu wani a ce wane An tsuma ka saboda wani kirari wataƙila ko da aka yi ma ko. To in ka ce ya rabbi, tsuma Allah kake. Ka karanta Qur'ani ka ji inda annabawa suke ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, rabbana, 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 rabbana. Malam Yusuf Allah ya azami rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin, rabbi inni massani ad-durr baka rabbana rabbi. Ka karanta ka ji malam, tana da ma'ana 14 ne ita kalmar rabbu. Duk wannan ma'anonin za ka rinka halarwa yayin da ka ce rabbu. Qaribun kenan, Ubangiji qaribun ne, muhidun ne, in ma'anar rabbu ne ba. Malikun ne, ma'anar rabbu ne. Mudabbirun ma'anar rabbu ne. Murabbin ma'anar rabbu ne. Muridul khairi ma'anar rabbu ne. Munin ni'am ma'anar rabbu ne. Wa khaliqun, khaliquna kenan, ma'anar rabbu ne. Wa jabirul ƙasar ma'anar rabbu ne. Wa muslihun, wa muslihuna kenan, ma'anar rabbu ne. Wa sahibu, yana zuwa da ma'anar sahibu, as-sabitul qadam kenan, ma'anar rabbu ne. Wa jami'una ma'anar rabbu ne. Wa sayyidu ma'anar rabbu ne. Yana da ma'ana guda 14. Duk malamai sun tabbatar da cewa ma'anar rabbu ne. Duk gaba ɗayansu sun kofi ne na Ubangiji. Su ne guda 14 da na karanta ma. Yayin da sai sa ake so ka san ma'anar, yayin da ka ce rabbu, rabbi, sai ka raro waɗannan ma'anonin. Sai yasa malamai suna sa shi a cikin ismul lahil azam da suka ce sun yi ittifaki, mafi yawan su sun tafi akan guda biyar ne. Ka ce Allahumma, Allahu kenan, ya rabbi, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Kaje su guda biyar. Allahumma, Allahu kenan, ya rabbi, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, guda huɗu ne. Allahumma, ya rabbi, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Ku kiyaye su mana. Wannan duk jama'a malamai mafi yawa sun yi ittifaqi akan waɗannan. Ka ja su da wahala lalle biyan bukatun ka ba. Kamar kalewa Ubangiji subhanahu wataala da ambaton waɗannan kalmomi mala. Ka ji ad'uka rabbi, ina roƙonka ya Ubangiji na, kama amarta, kamar yadda kai umarni, tadarru'an, ina mai kaskantar da kai gare ka. Fa idza radatta yadi, idan ka dawo da hannuna, kuma annabi ya ce Allah baya yi, faman za ya rahamu, to zai tausaya mu? Dan Allah ka ji tawassuli ba. Allah idan ka dawo min da hannuna ba karɓa ba. Annabi kuma ya ce inna Allah hayyun karimun, ko yastahi min me min abdihi, ko idza rafa'a yadayhi an yuruddahuma ilayhi sufran sufran. Allah mai jin nauyi ne, mai jin kunya ne, kamar haka bazara karimi ne. Bawa ya ɗaga hannu ya dawo da hannun bai biya mabba, kaga baya yi kenan. To Allah fa iza radatta yadi, Allah idan ka dawo da hannuna, na dawo ba a saka min abin da nake buƙata ba, faman za ya rahamu, wa zai tausaya min? Je gidan mutum kai ta kwalla kira, kai ta kwalla kira, ana neman alheri, kai ta bambaɗantu, kai ta kirari, kawai baka ka tafi. Ba karimi ba ne, karimi baya yi. Ana sha baku labarin wani ko da yake dawafi yana ya karimu, annabi yana bayansa yana ya karimu, shi ma ya karimu, shi ma yana ya karimu. Sai ya jiyo da Allah, wannan wani irin reni ne kake kwatanta abin da na faɗa, ban iya ba ne? Sai ya ce baka san annabinka ba ne ni? Sai ya zube, sai ya zube. Ya Rasulullah, jinjina gare ka, ko dole mu gaida mai naɗi. Yawa annabi jinjina. Ya ce ya annabin Allah, ina son ganin ka dama. Wai me ma'anar karimu ɗin ne? Sunan Allah karimu. Eh, ya ce to bari gaya ma a takaicen, karimi shine mai dimbaza ya miƙa bai san wanda ya miƙa ba. Zai yi ko Allah kenan. To aka ga yadda yake dimbaza kafirai mana, ka sai ka ce kamar baya sani ko ka ga yadda yake dimbaza wanda ma baya biyayya gare shi, ya dumbuza mu zai dumbuza mu da Allah. Sai ka ce to wannan kuwa ya san abin da. To wai suka ce karimi ya dumbuzo baya irgawa, kuma in ya tashi ba sai ya dudduba ba. A wancan zan ba ni dan gwamma ne, wannan ya dan gidanmu ne, wannan ya makocin mu ne. Duk wanda ya haka ba kiransa karimi. Ya sa hannu kawai ya dumbuzo bai irga ba, kuma ya miƙa bai san wanda ya miƙa ba. In kai tsaye kai nazari za ga irin karamcin Allah kenan.
Ko ba haka ba ne? Eh, ya baka, ya linka ma, ya ƙara linka ma, kuma ɗan iska ne kai gangariya. Kana baka so ka gane, ya mika musu, ya mika wannan, ya mika wannan, ya mika muminin, ya mika mai mabiyayya, ko ya mika wanda baya mabiyayya. Karimu kenan. Allah mun gode maka. Mali ilayka wasilatun, ai kuwa zaka dace malam. Ba ni da wani hanya, ba ni da wata hanya da zan je zuwa gare ka illa raja, sai ƙaunar rahamarka. Annabi ya ce duk mutumin da zai mutu, ya mutu yana mai ƙaunar rahamar Allah, yana mai tsoron azabar Allah, Allah zai gafarta masa, zai shiga aljanna. Ni wannan hadisin, kar ka yadda ka mutu, sanda zaka mutu ka rinka tunanin wai zunubinka zai sa Allah ba zai tausaya ma ba. Kaga shi ya gani duk iskancin da ya malam, yana ganin cewa yanzu ya je wa Allah daraja. Wannan raja din malamai sun ce mun karanta a cikin silsilar amalul qulubi, ku karanta mun ku manta ba ko da muka zo mun yi babun raja'i ko ar-raja'u ba aiki ne na zuci ba, wal khawfi ba mun yi ba. Ana buƙatar raja'u yayin da zaka mutu, kuma ana buƙatar a wannan lokacin raja'i ya rufi rinjaye akan haufu naka. Akwai inda ake buƙatar su yi balansin din mun karanta da haufu da raja'u su tafi daidai. Akwai inda ake buƙatar rinjayar da haufu, akwai inda ake buƙatar rinjayar da raja'u. Yayin da zaka mutu ka rinjayar da raja'u, kar ka rinjayar da haufu. Duk ba malam ba mun yi karatun ba ko ba kai? Ba ka yi. Mun yi karatun da malam Zakiyu muka yi. Yayin da zaka mutu raja'u ake so ka rinka rinjayarwa a nan wajen. Don Allah da Allah zai yabe ma, zai karɓe ka. Gashi malam, mali ilayka wasilatun illa raja, sai ƙaunar rahamaka yanzu ita ce kawai abin da na makalewa. Wa jamilu afurka, abu na biyu kenan. An gane da na makalewa kyakkyawar afuwarka. Annabi ya ce, Allah ya ce sabaqat rahmatuhu ko gadabahu, rahama Allah ta rinjaye fushinsa. Sannan abu na uku, inniya muslimun summa inniya muslimun, sannan kuma ni musulmi. To Allah ya yi alkawari in ka je masa ko da da misƙalar zarra na imani ka je mar, an gane, baka taɓa wani aikin alheri ba sai wannan aikin alherin ya fi kowanne, shine ka je mar da kai musulmi ne malam, ko ka shiga wata zaka fita, in kuma ya gana ba za ka shiga ba har abada. In kuma ka shiga ko shekara miliyan kai so miliyan zaka fita, in dai ka je wa Allah da misƙalar zarra na imani, amma baka taɓa sallah ba ma ko zakka ko azumi. Ko kiyaye wannan malam, wallahi zaka fita. Shi yasa ya ce summa inni muslimun, ni yanzu musulmi ne. To ana sa rai, mune mafata malam, muna sa rai. Yanzu wannan baitutuka shine abin da malam yake so ya nuna mana. Wannan baitutuka da yayi malam sun yi shawara, wata baka san shi su ba, amma na gaya ma har halara an sha buga muna yara da su tattayin ga sanan duk sun yaɗu, kowa zai ce ma ai waƙoƙin Abu Nuwas ne, baka san yana da kishiyarsu ba, da su suka fi yawa. An gane ko? Dan ba taɓa jin yaya ba Allah ko ya ban annabi ba. In banda da aka zo bayan ya mutu sai aka ƙarƙashin matashinsa sai aka ga wannan bai tuka shi kenan aka je aka yi wanka, da mun musulmi ne, mana yi mafata, muna sa ran Allah ya yafe masa, dan mai rahama ne. Kamar da na gangaya muku waɗancan hanyoyin, ka buɗaɗa, ka faɗaɗa, ka gaya wa jama'a malam. An gane, kar ka sa su su rinka ɗebe su daga rahama Allah. Allah mai jin ƙai ne, mai tausayi ne. Mu tsaya nan ko? Eh, wa kaza ma kana, shikenan mu tsaya nan. Shi ma zai ƙara baka wani misalin wani mutum ɗin ne, shi ma da ya shashancin, amma da ƙarshe shi ma kuma shashancin nasa bai yaɗu ba. Ana ganewa da yana son ya kwatanta ma ne wataƙila, na fata an gane karɓuwar wannan baituttuka ko wannan kasida da aikin alkhairi. Shi kuma aikin alheri Allah ya fi yaɗa shi fiye da abin da ko da mutum ya yi wani shashanci a baya, sai Allah in ya ce ya yafe mar yanzu. Shi ne ke cewa ulaika allazina yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin. Malam, ka san falalar duk mutumin da ya aikin iskanci a baya, idan ya tuba ya kuma kyautata aikinsa, ka san falalar waɗancan munanan aikin markaɗe masu ake su zama kyawawa, sai ya fi ka daraja. Kai da tun da ka taso aikin alheri kake, baka iskanci a baya ba, ba fa an baka dama ka rinka iskancin ba ne ba, ga wata falala ce ta in ka tuba shi kenan. An gane cewa ulaika allazina yubaddilu Allahu sayyi'atihim sanatin, wancan munanan ayyukan, amma da sharadi idan gabanka ya kyautata da ka tuba din, sai ka linka da aiki kyawawa. Wannan tawaban da suka yi, wallahi malam, ko ambatansa ba za ka ƙara yi ba, sai ka ji ayyukan nan kyawawa naka su ake ba ne. Allah ka ambaci kyawawan ayyukan mu. Allah ka ambaci kyawawan ayyukan mu. Mu zama daga cikin cewa wani mawaƙi malam Ibn al-Wardi kenan, ba Ibn al-Wardi ba, Ibn Durayd, An gane, yana cewa wal mar'u yabqa ba'dahu husnul sana. Allah ka sa malam bayan mu ya zama husnul sana, za mu a ci gaba da ambatan kyawawan ayyukan mu za a ambata, ba za a ambaci munanan ayyukan mu ba. Shine wal mar'u yabqa ba'dahu husnul sana. Allah ka kaddara mana husnul sana bayan mun mutu. Allah ka yafe mana, Allah ya gafarta mana. Ina jin sati mai zuwa ne ai sai mu rufe. Ina juma'a ta mai zuwa to ta sama, ina jin daga ita sai azumi, daga ita kuma washe gari za ta shi azumi kamar yadda nake gani. Dan haka ga sati mai zuwa sai mu hakura. Allah ka sa mu za mu ci gaba da yi nan gaba. Allah ka ba mu dama, Allah ka yassare mana, Allah ya gafarta mana, Allah ka biya bukatun mu. اللهم أنت غني كريم، اللهم أنت غني كريم، اللهم أنت غني حليم، اللهم أنت غني حميد، اللهم أنت الغني ذو الرحمة، اللهم أنت غني عن العالمين، اللهم استغنيت عنا وأنت غني حميد، اللهم استغنيت عنا وأنت غني حميد، اللهم استغنيت عنا وأنت غني حميد. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اجعل رحمتك وبركاتك علينا وعلى أهل بيوتنا إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.